Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama, a ci gaba da tattauna da muke yi akan mu'jiza ta Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaban ɗan adam, ilmin kimiyya da fasaha, al-ijaz al-ilmi fil Qur'an al-Karim wa sunna annabawiyya. Akwai buƙatar kafin mu ɗora mai jan hankali, musamman duk mun bayani filla-filla akan ƙa'idojin da malamai masana suka bayar akan wannan babi din, domin a tabbatar da cewa abin da ake so a kai gare shi ya tabbata, sannan kuma in akwai wani kuskure an kauce masa. Akwai littafi da sunan Al-Ijazul Ilmi fil Qur'ani wa Sunna, wanda aka kira shi da suna Manhaj Tadris Aljami'i, wanda Ustaz Dr. Abdullah bin Abdul Aziz Al-Muslih da Abdul Jawad As-Sawi suka tattara tare da musharakar manya-manyan malamai masana a wannan babin, musamman bawan Allah fitacce a wannan babin, Allah ji kansa ya masa rahama, Sheikh Abdulmajid Az-Zindani, wanda Allah ya masa rasuwa a wannan shekara da ta gabata 2024 a watan April. A wannan littafi ina kwaɗaita da duk wanda ke so ya bincike da kuma wato fahimta a wannan babin, ya ƙoƙari ya karanta shi, ya bi shi daki-daki, filla-filla. Sannan kuma an yi amfani da wato tsari wanda zai taimaka wurin wato ba wai kawai karantawa a matsayin kamar labari ko mutu'a ba, a matsayin ilimi da zai taimaka wurin horaswa da kuma ƙara mutum imani da kuma wato gina fahimta da kuma wato kaucewa kurakurai da matsaloli, wanda kuma dama a ƙarƙashin Hay'atul Alamiyya li Ijazil Ilmi fil Qur'ani was Sunna aka buga wannan littafi din, wanda cibiya ce da aka samar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulmajid Az-Zindani, Allah saka masa alkhairi, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, wadda ta ɗauki gabarin bincike na ilimi da tabbatar da cewa wannan abin da ake magana akan sa na ijazul ilmi fil Qur'an al-Karimi wa Sunna ya tabbata, an bi ka'idoji na shari'a na ilimi ingantacce. Sannan kuma ta riƙa ɗaukar matakin gayyato da tattaunawa da masana daban-daban a ɓangarori daban-daban don fitar da waɗannan bayanai ɗin, wanda ya daga cikin abin da za mu tattauna a kansu ko muka tattauna a baya a kansu suna da alaƙa da waɗannan ayyuka da wannan cibiya ta riƙa yi domin ta samar da abin da ya dace. A jumlace, wannan shine abin da ya kamata a kula da shi a lokacin da ake magana akan al-ijazul ilmi fil Qur'ani wa sunnati annabawiyya, cewa Alqur'ani shi karan kansa mu'jiza ce, kuma mu'jiza khalida, tabbatacciya da wamammiya wadda ba ta yankewa. Duk wani annabi da Allah ya aiko, yakan aiko shi da mu'jiza wadda a kanta ne yake wato Allah yake ba shi nasara akan mabiyansa, ya kuma akan wato jama'ar da aka aika shi zuwa ciki gare su, kuma yake amfani da ita wurin isar da sako da tabbatar da gaskiyar annabtar da Allah ya bashi. Manzo Allah ya ce babu wani annabi face a masa wannan. Ya ce amma ni Allah sai ya bani littafi ya zama shine mu'jizata, kuma ina fatan wannan littafin, wannan mu'jizar ta zama dalilin da zai sa na fi kowa yawan mabiya. Malamai suka ce na farko daga cikin bambancin Alkur'ani a matsayin mu'jiza da sauran mu'jizozi shine cewa duk wani annabi da ya zo, lokacin da ya tafi rayuwarsa ta ƙare, Allah ya koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, mu'jizar nan ta ƙare. Wata ma mu'jizar ta faru ne a lokacin da ta faru shikenan ba sake ganin ta ba. Kamar Annabi Musa alaihi salam ya rayu, lokacin da yake raye akwai mu'jizozi daban-daban suka bayyana a hannunsa, daga cikin mafi girman su akwai sanda da yake amfani da ita. Amma daga ranar Annabi Musa ya tafi shikenan mu'jizar Annabi Musa ta ƙare, Annabi Musa ta ƙare. Kuma mu'jizar nan wanda ya ganta a lokacin ya halarce ta shikenan, sai wanda aka bawa labari. Amma shi Alkur'ani, manzon salama ya tafi ga ubangijinsa, amma Alkur'anin yana nan a cikin mu, kuma a kullum muka karanta shi za mu ta ganin mu'jizar cikinsa. Na farko kenan. Sannan na biyu, mu'jizar Alkur'ani mu'jiza ce shamila, ta game bangarori daban-daban, amma dai mafi fitowa daga cikinsu na farko shine ɓangaren yare da lafazin Alkur'anin kansa. Shi Alkur'ani Allah ya nuna mu'jiza ta ɓangaren lafazinsa da yarensa. Kuma karan farko kafin komai sai da ya ɗau alkawarin kare Alkur'ani da tabbatar da cewa har duniya ta tashi, sai lokacin da ya ga dama zai ɗauke shi daga bayan ƙasa, amma Alkur'ani zai dawwama ba kamar sauran littattafai ba. To wannan mu'jiza ce ta Alkur'ani. A cikin Alkur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da wannan littafi kuma mu za mu kare shi. Kuma Allah ya ɗauki wani alkawarin kuma ya kare shi, gashi nan muna tare da shi a ko ina a bayan ƙasa kake neman Alkur'ani. In baka samu rubutacce ba, in ka tara matasa da yara da malamai, za a iya tara maka Alkur'ani gaba ɗayansa domin yana cikin kirazansu. Hakanan daga cikin mu'jizar Alkur'ani ta lafazin shine kuma abin da ya kunsa na bayanai, waɗanda su kuma nan babu wani ɗan adam da ya isa ya irin su. Shi yasa su waɗanda suka fi kowa ƙwarewa a harshen larabcin da aka saukar da shi suka sallama manzo sallallahu alaihi wasallama, hatta daga cikin makiyansa fitattu kamar Walid ibn Mughira, Kamar yadda ya tabbata a cikin wato sira cewa da ya ji shi ya koma ya gaya jama'a, sai yake cewa wannan maganar ba sihiri ba ne, ba tsafi ba ne, ba bokanci ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Kai ƙarshe ma da ya ce musu wannan magana da kuke gani ta fi wata magana duka, tana sama da duk wata magana da sauransu, duk cewa Allah bai masa arzikin musulunta ba. To wannan yana daga cikin mu'jiza Alkur'ani, cewa lafazinsa da sigarsa da tsarinsa da zubinsa babu wani wanda ya isa ya kwatankwace shi. Shi yasa Allah ya ba da tahaddi a cikin Alkur'ani, ya ce wanda duk yake ganin zai iya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum, har zuwa ƙarshen ayar da makamantanta. Cewa Allah ya kira zuwa ga cewa in kun isa ku zo da irinsa, ko ku zo da aya kamar kwatankwacin sa, wanda kuma ya ce wa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku iya ba kuma ba za ku taɓa iyawa ba. In ba a baya ba, a gaba za a iya ba, domin larabcin kansa ai yayi rauni, mutanen masana larabcin sun tafi. To wancan na baya ma wanda suka fi kowa adawa da shi da kuma wanda suka fi kowa kwarewa da iyawa da larabcin a lokacin da aka saukar da shi ba su iya ba, to a gaba za a iya ba. To wannan abu na uku kenan dangane da mu'jizar Alkur'ani ta ɓangaren lafazinsa. Daga cikin mu'jizar Alkur'ani shine mu'jizar da muke magana akan ta ta bayanin gaibu, cewa kaza zai faru. Wannan bayanin gaibun wani na kurkusa, wannan nesa. Da yawa daga cikin abin da manzo Allah ya faɗa wanda za su faru na gaibu sun faru kuma an gani a fili. Akwai waɗanda kuma aka faɗa kuma za su faru nan gaba kuma su ci gaba da bayyana. Daga cikin su wannan abin da muke tattaunawa a kansu, mu'jizar Alkur'ani ta ɓangaren abin da muke ganowa a ilimin kimiyya da fasaha a wannan zamani namu. Wannan abin da muke ganowa din, duk sanda muka gano shi ya zama kuma an gane shi, to kuma sai a ga Alkur'ani ya riga ya faɗe shi. To wannan dai mu'jiza ce mai zaman kanta ɓangaren bayani akan gaibu da abin da zai faru da abin da zai biyo baya. Wannan kuma ya hada da zamantakewa, ya hada da abubuwa daban-daban tun daga lokacin har zuwa tashin alkiyama. Bayan labarin daga cikin mu'jizarsa kenan kuma ba da labarin abin da ya gabata a can baya ba tare da kuskure ko wannan ba, har ma ya zama cewa wanda ya zo yake neman bayanin sai ya samu ƙarin bayani fiye da abin da shi ma ya sani. Da yawa daga cikin wanda suke da Ahlul kitabi sun yi ƙoƙarin bincike man sana da neman bayani akan sa dangane wasu abubuwa da suka wuce, kuma Allah ya masa wahayi, ya masa bayani, kuma abin ya tabbata, suka tabbatar da karan kansu cewa lallai hakika haka abin yake. Daga cikin mu'jizar Alkur'ani wadda take ita ma babba ce daga cikin mu'jizar Alkur'ani shine mu'jizar abin da ke cikinsa na shari'a. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Duk wani abu da dan adam zai samu kansa a cikinsa yake buƙatan yanda zai zartar da shi, to dan adam Allah yana gaya masa cewa babu abin da zai sama masa mafi kyawu, mafi dacewa kamar Alkur'ani. Don haka dokokin da ke cikin Alkur'ani, sawa'un abin da ya shafi bayani ne akan hakkin Allah da yadda za a bi masa biyayya, shine tauhidi da ikhlasi da kada tashi da bauta, ko kuma sawa'un ta abin da ya shafi alaka da Ubangiji ne ta hanyar ibada da bauta, ko kuma abin da ya shafi zamantakewa ne tsakanin dan adam da sauran wanda ke halitta da ke rayuwa tare da su da dan adam dan uwansa, dukkan wayannan na dokoki da hukunce-hukunce da shari'o'i da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani, to wayannan abubuwan kuma su ne akwam, su ne suka fi cancanta, suka fi dacewa, suka fi kololuwa fiye da duk wani wanda ba su ba. Wannan mu'jiza ce ta Alkur'ani. Shi yasa dan adam zai gama kewaye kewayensa, ƙarshe ya dawo zuwa ga wannan abin da Alkur'anin ya tabbatar da shi na cewa ga yanda za a yi kaza da matsala iri kaza a tsarin shari'a ko doka ko zamantakewa. Haka daga cikin abin da Alkur'ani ke kunshe da shi na wato mu'jiza, akwai kuma abin da ya shafi wato bayani akan abubuwa wato ko tsare-tsare da suke gudanar da rayuwa, wanda in aka bi su ake cin nasara, aka kauce musu ake samun matsala. Shine abin da malamai suke cewa sunanin kauniya da kuma sunanul lahi fil ummi wal mujtama'at. Tsari da dokokin da Allah ya zuba wannan rayuwa a kanta, wanda in aka bi su za a samu cimma buri, in aka kauce musu za a samu matsala. Sawa'un a tsakaninmu ne mu 'yan adam da wanda muke mu'amala da su, ko kuma a inda muke zaune ne na rayuwarmu da muke ciki. Ya isa misali a yanzu abin da muke gani shine abin da ke faruwa na ɗumamewar yanayi sakamakon barna da ɗan adam yake yi, wanda dama Allah ya gaya mana wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ku daina barna a bayan ƙasa. Haka nan ya hana al-israf, ya hana at-tabzir. Malamai suka ce al-israfu shine wuce gona da iri wurin abin da yake ya halatta. Shi kuma at-tabzir shine amfani da arziki ko dukiya da Allah ya baka wurin saban Allah. To da tabzir da israf, ma'ana saban Allah da dukiya ko kuma wuce gona da iri da barna, wayannan abubuwan guda biyu su ne suka kai mu halin da muke ciki a yanzu. Shi sa Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi. Ya gwada mana cewa matuƙar dan adam zai riƙa yin barna a bayan ƙasa, to ƙasar za ta rikice, za a samu matsaloli waɗanda za su cutar da shi, su cutar da wanda ba shi ba ma, hatta dabbobi a cikin ruwa, hatta kifaye a cikin ruwa, hatta tsuntsaye da ƙwari da sauransu suna cutuwa sakamakon al'ada da halayyar dan adam yake gudanarwa a cikin rayuwarsa. To waɗannan abubuwan suna daɗa mai da mu zuwa ga mu'jizar Alkur'ani, cewa Alkur'ani shi yake shirya da mu zuwa ga abin da ya fi dacewa.
Abin da yake shine mafi kololuwa. Da haka mu'jiza ce ta Alkur'ani da sauran dangogi na mu'jiza da ke cikin Alkur'ani ta abin da ya kunsa. Daga cikin mafi fitowa daga cikin mu'jizozin Alkur'ani wanda za mu zo magana a kansu, akwai abin da ya shafi halittun da Allah subhanahu wataala musamman ya keɓance su da bayani a cikin Alkur'ani. Mafi kololuwarsu, mafi darajarsu shine ɗan adam. Domin Allah ya ce lallai hakika ya halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, kuma yake cewa karramna bani adam. To ɗan adam da halittarsa da abin da ke alaka da shi wani al'amari ne mai girma mai faɗi wanda mu'jizar Alkur'ani take bayyana a cikinsa. Haka nan ba shi kaɗai ba, abubuwan da duk Allah ya ce a kalla, misali afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah ya ja hankali zuwa ga abubuwa guda huɗu a cikin wannan sura, suratul Fajr. Ba sa kallo ne zuwa ga raƙumi su ga yadda aka yi halittarsa? Halittar raƙumi akwai mu'jiza, akwai cikar iko da kamala ta Allah subhanahu wataala, akwai mu'jiza Alƙur'ani a cikin wannan. Haka ne ya ce su kalli sama su ga yadda aka ɗaga ta, su kalli ƙasa su ga yadda aka shimfiɗa ta, su kalli duwatsu su ga yadda aka kakkafa su. To duk waɗannan abubuwan guda huɗu akwai aya a cikinsu, akwai mu'ujizozi a cikinsu. Shi yasa ma malamai suka ce in ka ji an ce aya Alƙur'ani, al'asul fiha shine al-mu'jiza, ma'ana abin da Allah yake bayyanawa a hannun annabawa na abin da ya fi ƙarfin wani ya kwaikwayo da shi ko ya jayayya da su akai na abin da yake na mu'jizar su. Kamar Annabi Musa aka ce an bashi tisu ayatin, an bashi ayoyi guda 9, aka ce an bashi kaza. Haka Annabi Musa, haka Annabi Isa, haka nan sauran annabawa. Da haka kalmar aya ta Alkur'ani kansa malamai suka ce an bata wannan lafazin ne saboda lallai tabbas bayan kasancewar ta alama ce da take sa a san Allah, to haka kuma tana cikin ayoyi, tana cikin mu'ujizozi da ke bayyana da tabbatar da gaskiyar Alkur'ani da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Da haka dai ayoyin da Alkur'ani ke magana a cikin su, abin da Allah yake magana a cikin ayoyin Alkur'ani, akwai mu'ujizozi da yawa a cikin su. Ya hada da abubuwan da Allah ya faɗa na halittu da tsirrai, misali kamar Allah ya magana akan ƙudan zuma, Allah ya magana akan sauro, Allah ya magana akan ƙuda, Allah ya magana akan abubuwa daban-daban daban-daban a cikin halitta masu rai. Hakanan yayi magana akan tsaunuka, yayi magana akan dare da wuni, yayi magana wasu ma daga cikin su yayi rantsuwa da su saboda mai jan hankali zuwa ga abin da ke cikin su. To duk waɗannan abubuwan suna jan hankalinmu ne zuwa ga cewa in ana magana akan ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, akwai faffaɗan bayani, akwai abubuwa da yawa da mutum zai iya gani zai kuma fahimta. Shi yasa muke kwadaitarwa da cewa duk wanda ke so ya zurfafa bayani da bincike a wannan ɓangare din, ya ƙoƙari ya karanta rubuce-rubuce da bincike-bincike na wato Sheikh Abdulmajid Az-Zindani, wanda yake da sauran 'yan uwa da suke bincike a wannan babin, tare da wato bin wa'ancan ka'idoji da muka ambata a baya dangane da tabbatar da cewa mutum bai samu zamiya ba, ba tare da an yi ƙoƙarin shiga tafsirul ilmi lil Qur'anil Karim ba, ƙoƙarin fassara Alqur'ani bisa mahanga ta ilimin kimiyya da fasaha a lokaci guda, tare da kuma kiyaye ka'idoji sharuɗa da malamai suka ambata wanda mun karanta su a baya, domin tabbatar da cewa an tsaya a cikin abin da ke daidai. Jumlace dai abin da ake so a sanar da mu ko a faɗakar da mu a nan gurin shine cewa akwai mu'jiza ta Alkur'ani a cikin abubuwa daban-daban daban da suke bayyana na ilimin kimiyya da fasaha. In har an bi ka'ida da tsarin da ya tabbata za a gansu. Kuma insha Allah wannan shine abin da za mu ci gaba da tattaunawa a kansa a wannan shiri namu mai albarka. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.